Ya ce bid'a na 20, i'fa'u ba'dihim lihiyatahu huznan alal mayyit. Wai an samu wasu, in mai shin ya samu makoki, wai yana bakin ciki, saboda wannan bakin cikin nan bai haski gemunsa, ya bar gemunsa ko yaya abin yayi bai haske ya gyara, sai ya bar wannan abin nan ba a taba gemun nan har shekara. Wasu she ba da wannan lokaci, she an samu wata kaza tukunnan zai iya yi haski ma ya gyara gemunsa ya yi kyau. A'a, yana ga kaman tun da wanga bakin ciki ya same sa, bai kamaci ma a ce ya yi wani abu ya gyara gemunsa ko ya yi wani haski ba. Wannan kuma bid'a ne da bai da asali. Na'am.
انظر المسألة 22 فقرة و
Na'am, ci gaba.
21.
Na'am.
قلب التنافس وسجاجيد وتغطية المرايا والثريات.
Na'am. Bid'a na 21, malam ya ce qalbu tanafis, juyar da carpet da ake ajewa bakin ƙofa, carpetin da ake ajewa, doormat da ake ajewa bakin ƙofa, wai saboda ana makoki gidan sai a juyar da shi. Wasajayid, haka nan ni sajjadu da ake shimfidawa da ake zama kai ne, ko an sa su tsakiyar daki ne, she a juya su. Wa taghtiyatul maraya, haka nan ne a rufe madubi, madubin da ke cikin daki, wai saboda matan tana cikin takaba, wai saboda ana ya sunan shi makoki, wani ya rasu gidan, sha ja doko wani zani a rufe da shi kan madubi. Wasaraya, haka nan ne lightin da ake sa cikin daki wanda ake cema chandelier, wanda ya sunan shi ke da so da yawa light light da yawa an gyara shi, wai saboda ana yin makoki gidan, shi a samo wani zani a rufe kan wannan lightin nan. Wa khasatan batun shi madubin yana nan da yawa a wurin matanmu, wai tunda mijinta ya rasu tana cikin takaba, madubin kuma shi ma ya shiga takaba, shi a doko wani zani a rufe kan madubi. In akwai talabishin ne, a doko wani zani a rufe talabishin. Dukan nan duka sun shiga takaba. Wanga bai da asali a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
22.
Malam ya ce na 22.
ترك الانتفاع بما كان من الماء في البيت في زير أو غيره.
To, malam ya ce bid'a na 22 shine tarkul intifa'i bima kana min al-ma'i fil bait fi zirin aw ghairihi. Wai a daina amfani da ruwan da ke gida lokacin da rasuwan ya faru. Ruwan na cikin wani tank ne, yana wani wuri ne, ranan da rasuwan ya faru, to wannan ruwan da ke cikin tankin duka ba amfani da shi, sai dai a yar, a kawo sabon ruwa. Ruwan da ke cikin ankura duka sai dai a yar, a kawo sabon ruwa. To wangan ga kuwa ba shi nan cikin abin da manzan Allah ya nuna mana, shi sa bid'a ne. Na.
ويرون أنه نجس.
Wai sai suna ga kaman wannan ruwan ya zama najasa gaba ɗaya, tunda ruwan nan ke wurin rasuwan nan ya faru, to ya kamaci ruwan nan duka kada ya amfani da shi kuma a ya zama najasa. Na.
ويعللون ذلك بأن روح الميت إذا طلعت غطست فيه.
To, wai wa yu'allilun, waɗanda suke wannan aikin, wannan bid'an nan, wai dalilin su ne wai ba wai anna ruhal mayyit, wai rayin shi mamacin nan, idza tala'at, wai izan wannan rayin nan ta hau sama, ta fita jikinsa, me shi zai mutu, da rayin na ya fita jikinsa ya hau sama, gatasat fihi, wai rayin nan ta komo ta zo ta lume cikin wannan ruwan nan. Kaji sabon gata nan gata nan. Wai rai nan ta fita ta hau sama, sai ta komo ta zo ta lume cikin wannan ruwan, shi sa ruwan nan ya zama najasa kenan, ba amfani da shi. Wanga duka bid'a ne, bai da asali. Na.
23.
Bid'a na 23.
إذا عطس أحدهم على الطعام يقول له: كلم فلانا أو فلانة ممن يحب من الأحياء باسمه.
Na'am.
ويعللون ذلك لئلا يلحق بالميت.
Aiwa. Wani bid'a kuma kenan, wai idza atasa ahaduhum, izan dayansu wa'anda makokin ya same su nan, in ɗaya cikin su yayi atishawa lokacin da yake cin abinci, kamar mutum ne makoki ya same su, sai yanzu ya zo yana cin abinci, sai atishawa ya kama shi, yayi atishawa. Yaquluna lahu, sai mutane su ce ma shi wanda ya yi atishawan nan, kallim fulanan aw fulana, yi magana da wani ko yi magana da wance, mimman yuhibbu min al-ahya bi ismihi, a cikin wa'anda wannan mamacin nan lokacin da yake cikin rai yana son batunsu. Alal misali, mutum ne ya mutu, an san shi da wani dai sai suna jituwa sosai. Ana cikin wannan makokin gaba ɗaya, wani na cin abinci sai ya atishawa. Sha ce, to tun da ka yi atishawan nan, abokin shi wani ko masoyin shi wani, te ka yi magana da shi da sunan mamacin da yi atishawan nan. Mu ce kamar sunan mamacin Muhammadu, ya atishawa, shi ce, to ni Muhammadu ina gaida kai. Wai ka yi magana da wanda yake son batun shi nan, ka yi magana da shi. Me yasa suka yi haka? Wa yu'alliluna zalik, wai dalilin abin da yasa suka yi wannan abin gisu, wai li alla yalhaqa bil mayyit, wai saboda wanda ya atishawan nan kada shi kuma ya bi baya ya je mutu. Ana ga kamar mamacin nan yana so ya yi wani magana ne ya biyo hancin shi. Ba ya atishawa ba, kuma ana cikin makoki, shi ya atishawa, to ya je yi fira da wani abokin shi, don ya yi yana so ya yi fira da abokin nan ne, shi yasa ya biyo cikin hancin nan. Shi yasa te ka yi, ke te ka yi firan nan, in ba ka yi firan ba to ke kuma ka join. Wangan ga bai da asali sam, yana cikin bidiyoyi, amma ya baka mamaki an samu mutane kuma sun believe haka nan. Allah ya sa mu gane.
24.
Na'am.
ترك أكل الملوخية والسمك مدة حزنهم على ميتهم.
To, wanga bidi'a na 24, wasu kuma in an yi musu mutuwa, she su kago wanga bidi'a, shine me? Tarku aklil mulukhiyya was samak. She mai shi ya daina cin ayoyo, bai cin miyan ayoyo kuma, was samak, bai cin kifi, muddata huznihim ala mayyitihim, tsawon kwanakin da za su ajiye suna makoki na wanga mamacin ga, to ba miyan ayoyo gidan nan, kuma ba cin kifi cikin ya sunan shi gidan, wai saboda in ana ya sunan shi makoki, su sun ajiye ana makoki ba cin kifi, ana makoki ba cin ayoyo. Wanga kuma bai da asali, bidi'a ne, ba wani asali kare shi. Na'am.
25.
Na 25.
ترك أكل اللحوم والمعلاك المشوية والكبة.
To, wasu kuma in makoki ya same su, da ana cikin wannan makokin, she su doko wanga bidi'a, shine me? Tark aklul luhum, wai she a bar cin nama, nama duka ba su ci kuma, tunda sun samu makoki, sai a bar cin nama. Wal mi'laq, da naman da ke kusa da ƙirjin dabba, shine mi'laq, kaman zuciyan dabba, hanta, ya sunan shi, hoho, naman da ba shi nan cikin, ya sunan shi, wanda ke cikin thorax. Ban sani ya zan gwada ba. In ka cire dabba duka, kaga kaman cikin tun daga wuyan dabba zuwa kasan nan, Allah ya raba shi biyu ne. Inda hanji yake da komai da komai nan, shi ke kasa. Sai akwai abin da ya tare. Abin da ya tare nan, abin da ke saman nan, kowane mutum duka na da shi, mu kuma haka namu yake. Abin da ke saman nan, Allah ya yi su abubuwa ne suna da very, very delicate.
In ka taba shi no, ka iya ka kai mutum kiyama yanzu yanzun ga. She da Allah zai yi, she Allah ya yi waɗannan nan suna ta sama ne. She Allah ya sa abin da ke kewayen su ta bisan nan, she Allah ya sa wuri ya zama kashi. Mu lura da hikiman Allah da kyau. Kaga kasa, abubuwan da ke batawa wurin suna iya su bata mutum ya rayu ya daɗe, kuma ba su da kyau. Hanji menene menene, ai hanji na iya ya bata a yanka a join a yi menene da sauki. To wurin she Allah bai sa kasusuwa na tare wannan ba, nama ne kawai. In an sa wuka yanzu ga ya shiga da sauki. Sa'an nan akwai waɗansu abubuwa kuma da Allah ya sa cikin halittu duka, inda zuciya yake, inda hanta yake, inda huhu yake, kaga kaman ta kasan an tare. Ta wajen nan kuma Allah ya sa akwai kashi wurin, na mutum akwai kashi wurin kirjin, dabba kuma akwai kashi. Haka Allah, she Allah ya sa waɗannan dabbobin, waɗannan namomin nan wurin. To wurin da zuciya yake, wurin hanta yake, wurin, to wannan ake kira mi'laq. Kuma ka iske kamar waɗannan abubuwan nan, in an ja makogoron dabba, sai aka ja ba an sunke ba, makogoron nan na zuwa da kaga makogoron nan suna hange da makogoro. Haka su suke, da ka ja makogoro kaga kaman zuciyar na bin shi, hantar nan na bin shi, su duka suna hange. To wannan ake kira mi'laq. Kuma waɗannan namomin nan da ke wurin nan, a cikin nama su ne wuraren da ke da vitamins da yawa, wuraren da ke da proteins da yawa. Kaga su hanta da su menene nan, proteins su ba wasa ba ne, high protein ne, high vitamins ne. To waɗannan abubuwa da su naman nan duka, waɗansu wai an yi musu rasuwa, ba ka cin hanta, ba ka cin huhu, ba ka cin zuciya, waɗannan namomin nan shine mi'laq, ba a ci. Almashwiya, wanda an gasa, hantan da an gasa ba ka cin don an yi muku makoki. In wani ya san shi zuciyar rago ne, ba ka cin don an yi muku makoki. Wani nama ne, ba ka ci don an yi muku makoki. Haka nan ne walkubba. Alkubba, in za mu siffanta shi sosai nan, she mu ce abin da ake ce ma kashin goro. Kun san kashin goro? Akwai wani abu nan ganga ana yin shi da masara, she a yi shi haka, ya yi kukulko, she a soya shi. To, kasashen Larabawa, don kowane gari da yake nashi, ana yin abin haka. In suka yi, suna yin shi da alkama. In aka yi, she a fude tsakiyan shi, she a kawo nama da an nika, a sa ciki, a kawo, kamar dai ne aka yi meat pie, haka yake. Amma wannan nan mu meat pie ana shi fatale ne, waɗanda suna shi kukulko ne. Sai a yi ta ya sunan shi, yadda ake kashin goron nan, pepepe, haka yake. Wai in aka yi ma mutum rasuwa, bai cin wannan. Wa ya gaya muku haka? To irin wan duka bidi'o'i ne. Na.
السادس والعشرون.
Na 26.
قول المتصوفة.
To, a cikin bidi'o'in kenan, wai waɗansu kuma yan sufiya, in aka yi musu makoki, aka yi musu mutuwa, suna da wani magana suka faɗi, wai me?
من بكى على هالك خرج عن طريق أهل المعارف.
Wai man baka ala halikin kharaja an tariqi ahli al-ma'arif. Wai wanda duka aka yi mutuwa a gidansa ko aka yi mai rasuwa, she ya yi kuka. Wannan magana yan sufiya ke faɗi. Wai wanda duka aka yi mutuwa a gidansa, aka yi masa rasuwa, she ya yi kuka, kharaja an tariqi ahli al-ma'arif. Me shi ya fita kan hanyar waɗanda suka san Allah. Tankan su wurinsu mutum ya san Allah sosai shine in an yi mutuwa kada ga idon shi ya yi wani alaman hawaye. A yi mutuwa fa serious yana dariya, ya sha ce, "Kai, mutum ga imani ya yawa, to har dariya ma yake yi, wai to ya san Allah kenan." A'a, malam ya ce wannan maganan nan bidi'a ne. Me yasa? Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa sanin Allah. Amma da dansa Ibrahim ya rasu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na saye shi aka gan kaman yana hawaye. Shi sahabai suka yi mamaki.
Ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ka ce muna kan mu yi kuka ba? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal qalba la yahzan wa innal ayna la yadma wa la naqulu illa ma yurdi Allah wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Manzan Allah ya ce zuciyan ya yi bakin ciki, idanu kuma sun yi hawaye, amma ba mu faɗi she abin da Allah ya yarda da shi. Sannan manzan Allah ya ce, gaskiya kai Ibrahim, rabuwanka da mu ya sa mu bakin ciki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ga hawaye. Ke sa in kai ka zo ka ce wai wanda duka aka yi mai mutuwa she hawaye ya fito, mai shi ya fita kan hanyar wanda suka san Allah, manzan Allah shi bai san Allah ba ne. To wannan magana maganan bid'a ne. Abin da ba so shine irin kukan jahiliya, da wa ka bar mu, ai ta yin ana daga murya, wannan ne a'a. Amma bakin ciki ya zo har mutum ya yi hawaye, wannan bai nuna wa kamar mutum bai da imani. Allah ya sa mun gane. Na'am.
تلبيس إبليس لابن جوزي.
Na'am.
انظر حديثا في المسألة.
Malam na gwada kamar wanga maganan sun ganga ya sun shi Ibn Jauzi ya kawo cikin littafin Talbisul Iblis. Na'am.
انظروا الأحاديث في المسألة 18.
Ci gaba.
27.
Bid'a na 27.
ترك ثياب الميت بدون غسل إلى اليوم الثالث بزعم أن ذلك يرد عنه عذاب القبر.
To, wasu kuma bid'an su kenan shine in ai musu mutuwa, mamacin nan yana da wasu kayan sanda sun yi dauda, wai ba hanya a wanke kayan mamaci har she bayan kwana 3. Mamacin yana da wani kayan shi da suka yi dauda, tunda ya rasu ba a wanke kayansa har she bayan kwana 3. Wai suna magana wai in aka yi haka nan, mai shin nan Allah bai mai azaban kabari. Do mamaki yo. Shi yasa ko kahuri ne ya mutu, in mutanen shi ba su mai azaban kabari, sai su bar kayan shi dauda kwana 3, shikenan ba mai azaban kabari. Wanga magana bid'a ne, bai da asali cikin addini annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
28.
Bid'a na 28.
قول بعضهم.
Wasu su kuma suna cewa
إن من مات اليوم الجمعة أو ليلة الجمعة يكون له عذاب القبر ساعة واحدة ثم ينقطع عنه العذاب ولا يعود إلى يوم القيامة.
To, wanga kuma wani magana ne babba. Maganan nan malam ya ce wai bid'a ne da mutane ke faɗi wadon bai da asali. Qawli ba'dihim, wasu suna cewa inna man mata yawmal juma'a, wai lalle kaga wanda duka yi mutu ranar juma'a, aw lailatal juma'a, ko daren juma'a, yakunu lahu azabul qabr sa'atan wahida. Wai mai shin nan tunda ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a, an yi mai azaban kabari 1 hour, 1 hour. Bayan 1 hour nan, thumma yanqati anhu al'azab, she azaban nan a yanke, bai kuma zuwa kuma ba, wala ya'udu ila yawmil qiyama, ba kuma kara ai mai wani tambaya ba ma wani azaba, shikenan an ran tashi alkiyama ai mai na 1 hour ya kare. Wanga magana daga ina yake?
حكاه الشيخ علي القاري.
Malam Ali Alqari shi ya koro kamar waɗansu na irin wannan magana.
في شرح الفقه الأكبر.
A cikin sharhinsa na ya sunan shi Fiqhul Akbar.
Fiqhul Akbar.
Sa'an nan da ya kawo wannan magana, me ya ce?
ورده.
Waraddahu, ya ce wanga maganan ga ba daidai ba ne.
وانظر الحديث تحت الفقرة الثالثة من المسألة 25.
Na'am, ci gaba, mai malam ya ce?
Inda ya sai kenan.
Eh.
Inda ya sai nan.
Eh, ci gaba mu je.
Okay. 29.
Yani bid'a na 29.
قول آخر.
Wani magana kuma.
المؤمن العاصي ينقطع عنه عذاب القبر يوم الجمعة وليلة الجمعة ولا يعود إليه إلى يوم القيامة.
Na'am. To, suna magana wai in mumini kuma amma mai sabo, in shi ma ya mutu, mumini ne amma yana da laifi, sai ya mutu, wai in aka te daren juma'a, ranar juma'a ko daren juma'a, she Allah ya yanke azaban kabarin da za a yi masa, ba yi masa azaban kabari kuma har shi ranar tashi alkiyama. Malam ya ce wannan maganan nan kuma bai da asali.
Akan waɗanga hadisai guda, yani maganganu guda biyun ga, akwai hadisi da Imamu Tirmizi ya rawaito cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin yamutu yawmal jumu'a aw lailatal jumu'a illa waqahu Allahu min fitnatil qabr. Cewa ba wani musulmi da zai mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a sai Allah ya kiyaye shi daga azaban kabari. Wanga hadisi At-Tirmidhi ya rawaito, da rawaito kuma sai ya ce wanga hadisi gharibun munqati. Wai hadisin nan hanya guda kawai an ka samo shi, kuma isnadinsa bai cika ba, akwai yanki a cikin, saboda haka ya zama da'ifi. Hadisin da ke nunawa cewa mutum ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, Allah ya kiyaye shi ga barin azaban kabari. Wannan hadisin da Tirmizi ya rawaito ya ce hadisi ne gharib, hanya guda kawai aka samu wannan hadisin nan, kuma munqati, isnadinsa kuma akwai yanki a ciki, shi yasa hadisi ne da'if. Saboda haka nan malumma da suka rawaito hadisai ga tun zamanin da, Alhakimu Tirmizi ya yi magana kan wanga hadisi, banda ya sunan shi Imamu Tirmizi, akwai guda kuma sunan shi Hakimu Tirmizi, ya sunan su Ibn Hajar al-Asqalani da sauran malumma duka gabaninsu suka ce hadisin ba yi ma mutum azaba in ya mutu ranar Juma'a da'ifi ne. Hadisin ba yi ma mutum azaba in ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a da'ifi ne. Haka ake saye kai. Al-Qurtubi ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa At-Tazkira fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah. Ya zo ya yi wannan, she shi bai ce komai ba, she ya kawo cewa in mutum ya mutu ranar Juma'a ko kuwa daren Juma'a ba yi mai azaban kabari. Shi yasa malumma an doki abin haka, ana wa'azi da shi haka nan, har muka zo muka samu Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi wanga magana nan kan cewa hadisin nan da'ifi ne. Amma ya kuma yi magana kuma cikin Sahih Sunan Tirmizi, sai ya ce hadisin nan da'ifun yanjabir, tankan da'ifi ne. Amma ka duba hadisin nan, in aka supportin shi ya saya. Hadisin da kuma aka supportin shi ya saya, ma'anan shi wannan hadisin nan ya zama hasanun li ghairihi. Saboda wannan Albani ya karɓi wannan hadisi kamar yana nan, tankan yana da rauni, amma raunin nan bai condemn too much ba, an ya ai aiki da shi. Shi yasa in ka ji wani malami na wanga magana kan cewa in mutum ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, mai shi ya amintu ga barin azaban kabari, saboda wannan hadisin da Imamu Tirmizi ya rawaito ne akan maganan da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi cewa hadisin nan ko da yake mai rauni ne, amma raunin shi bai fiya ƙwarai ba, yana aiki. Amma za mu te wurin sauran malumma tun yani Imamu Tirmizi da kansa da wanda suka rawaito hadisin nan bayansa, yani Tahawi ma ya kawo sa da sauransu, su duka suna sai kan cewa hadisin nan da'ifi ne. Kuma muka samu malummanmu kuma na zamanin ga, Wayanda ke saye cewa hadisin nan da'ifi ne, a cikin su ne Sheikh Ibn Baz yana saye kan cewa hadisin nan da'ifi ne. Haka kuma Sheikh Uthaymin shi ma ya saya kan cewa hadisin nan da'ifi ne. Amma Albani shi ya ce eh, da'ifi ne, amma ba da'ifi ƙwarai ba, shi sa ya zo hasanun li ghairihi. Wayanda suka ce wai da'ifi, me yasa? Domin su sun duba da akwai inqita cikin isnadin nan. Sa'an nan na biyu suka ce abin da yasa suke sai cewa da'ifi ne, wai Allah na duban ranar mutuwan mutum ne, ko dai Allah na duban aikin da mai shi ya aikata ne? Tambayan su kenan. In mutum ya mutu, a kiyaye shi ga barin azaban kabarin nan, Allah na duban ranar mutuwan ne, ko dai Allah na duban aikin da mai shi ya aikata ne? In mun ce Allah na duban ranar mutuwan mai shi ne, tankan in kahuri ma, mu fahimci kenan, ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, shi kuma ba mai azaban kabari kenan, inda ana duba ranar mutuwan mutum. Sheikh Uthaymin ya yi wani tambaya, ya ce abin da Allah ya kallafa mu da shi, ya ba mu iko mu yi, shi ne mu yi imani, mu yi ibada. Amma akwai wani abu ba mu ke da ikon shi ba. Yaya Allah zai jaji mutane kan abin da ba mu da ƙarfin shi? Ya ce domin mutuwa kaddara ne na Allah. Mu fahimci maganar su da kyau. Kaddara ne na Allah. In Allah ya kawo shi ran Lamis, shi ka wuce ran Lamis. Allah ya kawo shi ranar Juma'a, ka wuce Juma'a. In Allah ya kawo shi Asabar, ka wuce Asabar. Ke ba ka da wani abu ciki. Shi yasa in haka nan ne, me yasa za ga kaman waɗanda za su samu kiyayewa ga barin azaban kabari su ne waɗanda suka mutu daren Juma'a ko dai ranan Juma'a? Sa'an nan maganansa na biyu kan wanga abu, mu ji maganan da kyau. Ya ce fiyayyen mutane duka, wanda ya fi kowa shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaushe Annabi Muhammad ya rasu? Ran Litani, ko ba haka nan ba? To bai rasu ran Juma'a ba yi, ran Litani shi ya rasu. To wannan kuma fa, jama'a muna ji kenan. Wa'anda kuma suka ce wai a'a, ko da yake akwai inqita, amma ba inqita nan ba wani abu ne mai sanani ne, don ba wani muttaham bil kadhib a cikin isnadin. Shi yasa da'afin nan, raunin nan ba mai sanani ba ne. Shi yasa hadisin nan yana nan, ko da yake an samu cikin masu ba da labarin nan an samu inqita ne a cikin sanad. Shi yasa hadisin na nan. Shi su suka ba da jawabi kan maganganun da maluman ga suka tambaya cewa Allah shine mai iko, kuma Allah na batun mu'minai ne, ba batun kahurai ba. Mun yadda kaman kowane rana na Allah ne ake, eh, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar ranar Juma'a na da wani awa, wani lokacin da wanda duka ya dace da wannan lokacin yana roƙon Allah, dole an karɓi. Wannan kuma fa, in Allah ke da Litani, shi ke da Talata, shi ke da Laraba, me yasa ne ya ɗauki wannan lokacin nan ya je sa shi ranar Juma'a? Tankar ranar Juma'a na da wani special abu kenan tare da shi. Sa'annan na biyu, tun da ba mutum ke zaban ranar mutuwan shi ba, tankan waɗanda Allah ya so kaman ba yi musu azaban kabari, sai Allah ya doke su me ranar Juma'a, ba magana a kare ba. Wannan kuma bai nunawa kaman waɗanda Allah ya doke su sauran kwanakin nan dole a yi musu azaba. Shi yasa a cikin fahimtar su, wanda Allah bai doke shi ran Juma'a ba kuma ya zama mutumin kirki, da alkhairin da ya yi da aikin kirkin da ya yi, ba yi mishi azaba. Wanda kuma a'a, Aka doke shi ranar Juma'a da alkhairin da ya yi, ko kuwa a musulmi ne, amma da yana da wani laifin da an ya ja kunnin shi, Allah kuma bai so ya ja kunnin shi, Allah ya sa ya mutu ranar Juma'a, sai shi kuma a yi mai shi da karshe su duka sun je su kulla wurin. Shi yasa ne su suka sai kama a hadisin nan yana aiki. Shi yasa in gobe mutum an yi wani rasuwa, mai shi ya rasu ranar Juma'a, sai ka ji watakila wani malami na cewa wallahi ya yi dadin kai, rasuwan shi ya zo ranar Juma'a ko daren Juma'a, ko manzan Allah ya ce wanda duka ya rasu daren Juma'a ko ranar Juma'a, mai shi ya amintu ga barin azaban kabari. Mai shi na aiki da wanga hadisi ne kan yanda wadanga malumma sun ka faɗi. Wanda kuma ya ce wai a'a, wannan hadisi nan da'ifi ne, shi ma na da gaskiya, shi ma na da gaskiya. Shi sa ka samu wasu malumma sun rika hadisin nan, wasu ma sun ce wai a'a, da'ifi ne, shi sa a bar shi. Allah ya sa mun gane. Na'am, mu je.
قال محمد ناصر الدين الألباني: 30.
نعم. Malam ya ce ya kawo muna bid'a na 30 wanda ake yi bayan mutuwa. Ya ce me?
الإعلان عن وفاة الميت من على المنائر.
To, wai al'ilanu an wafatil mayyit min alal mana'ir, yin shela game da rasuwan wani da mai shi ya mutu daga manaran masallaci. Zamanin da ba speaker, shi yasa in mutum ya mutu wasu wurare ana son a bada announcement, she mutum ya hau, don lokacin nan za a kira sallah ma ladan na hau, ya sunan shi, minaran nan ne, ya te bisa, saboda muryar nan ya te nisa, don ba speaker. To in mutum ya mutu kuma she a hau kamar yadda ake hau a kira sallah, she a hau saman nan wurin, jama'a wani ya mutu o, gida kaza kaza, da wai don mutane duka su ji. Malam ya ce yin wannan nan bidi'a ne. Wai za a bada labarin mutuwa a je a hau, ya sunan shi, minara, sannan a bayar. Amma mu sani, mun karanta a cikin wata mas'ala da ta wuce cewa a ba waɗanda ya kamaci su ji labarin mutuwa, addini bai hana ba. Kuma zamanin ga Allah ya kawo mana abubuwan da ya sa ba yin irin wan. Shine me, kana zaune bai ni ka hau wani wuri sama, kana zaune shi ka doki speaker, mun samu rasuwa nan, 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 kowa ya ji kenan. In ba haka ma ba kuma yanzu rasuwan nan through, ya sunan shi, social media no, kowa ya ji kaman ga abin da ya faru. Shi yasa irin wannan a hau kamar irin yadda ake hau ana kiran sallan nan, a hau haka wai don za a bada announcement mutuwa, wannan malam ya ce bid'a ne. Na'am.
31.
Bid'a na 31. Na'am.
قولهم عند إخبار أحدهم بالوفاة: الفاتحة على روح فلان.
Na'am. To, wasu bid'ansu shine, in me shi ya kawo labarin rasuwa, zai zo ya ba wani labari kaman wani kaza ya rasu ko wance kaza ta rasu. In ya zo gida no, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sha zauna. Da an zuwa no, bai ba da labari ga abin da ya faru. She ce to, a karanta Fatiha kan rain wani. Ma'anan yana fadin kamar mai shi ya rasu kenan. In ya zo, wani sannu da zuwa, sannu ka dai, she zo zauna. She ce to, a karanta Fatiha kan rayin wani. Sha gane kamar mai shin nan ya mutu. She malam ya ce wannan maganan nan bidi'a ne, bai da asali. Zo ka ce musu wani ya mutu kawai. Batun wani a karanta Fatiha kan rayin wani, sha ce wai ma'anar shi, malam ya ce wannan nan bidi'a ne. Allah ya sa mun gane. Amma in ka duba da irin wannan abubuwan, wani lokaci waɗansu suna yin irin wannan ba kan ibada ba ne, suna yin shi ne kan a samu wani hanya da bai kawo shock ma wanda za a gaya mishi batun rasuwa. Don akwai wani da ka zo ka ce mishi, "Salamu alaikum," alaikum, "Ah, me ya kawo ka?" "Wallahi mutuwa ne, wani ya mutu." Ka gan ka, ya sunan shi, ka kawo problem. To amma su yana su suka yi shi nan kamar dai wani addini ne. Ya kamaci za ka yi no, she ka ke to a karanta Fatiha kan rayin wani, tankan ya mutu kenan. A ce in aka yi shi haka ya zama bidi'a. Tankan yanzu Suratul Fatiha ya zama shine na announcement mutuwa ko? A'a, ba haka ba. Amma ya kamaci mutum dukan ka zo za ka bada labarin mutuwa, ka bayar yadda za a yi labarin ya shiga cikin zuciyar mai shi da wani nasuwa.
Kaka ba shi labarin gaba ɗaya, ya sunan shi, a girshe gaba ɗaya ka zo na wani mene ya mutu kawai haka, don wannan ya jin wanga labari gaba ɗaya yana faint ne. Aha, shi sa a mai da Suratul Fatiha kamar an kira sunan wani an karanta shi ta kame shi ya mutu, wannan bidi'a ne. Amma in ka zo wurin ba da labari mutuwa, ka gane za ka bayar da sannu sannu mai shi fahimci kamar wani abu haka ya faru. Allah ya sa mun gane. Nan ga za mu tsaya da karatunmu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.